Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sojojin jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka dai samu wasu gagarumin nasara gurin kashe 'yan tada kayan baya ta ƙungiyar Boko Haram, 'yan ƙungiyar ISWAP da suka jima suna addabar al'umma. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji da zakwakuran sojojin sun samu nasarar kashe wani babban kasuwar gumin ɗan tada kayan baya na ƙungiyar Boko Haram ɗin, wanda ya jima yana kai munanan farmake-farmake yankin Nijar, Najeriya da kuma Kamaru da Chadi. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta dai tura wani minista zuwa gidan kurkuku bisa zarginsa da yin fyaɗe, wanda hakan ke ƙara tabbatar da cewa gwamnatin Nijar a tsaye take da kafafunta, ba ta ɗaga ma kowa kafa. Duk wanda ya laifi tabbas za ta hukunta shi, domin irin yadda kotu ta tura tsohon minista kurkuku bisa zargin fyaɗe a cikin ƙasar. Da za ku ja ka tura Pierre Mahmudu Dijabo, tsohon ministan ilimi, da aikata fyaɗe kan ɗaliba a makarantarsa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin Nijar ɗin suke daga wannan guri zuwa wancan guri a yankin jihar Diffa, sojojin sun samu nasarar kashe 'yan tada kayan baya ta 'yan Boko Haram masu tarin yawa, wanda dai ba bayyana adadinsu ba, tare kuma da kwato wasu muggan makamai da kuma ceto wasu mutane da 'yan Boko Haram ɗin suka yi garkuwa da su, suka mai da su tamkar iyalansu. Wannan na ɗaya daga cikin irin ƙoƙarin da sojojin Nijar ɗin suke, musamman ma da cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo ta shekara ta 2026, da irin namijin ƙoƙari da sojawan suke domin ganin al'ummar Nijar sun kwana cikin ƙoshin lafiya ba tare da barazanar 'yan tada ƙayan baya ba. Duk da dai ana ci gaba da zargi akan cewa ko ta kulla-kulla da take ci gaba da yunkurowa daga can ƙasar ta Benin da kuma wasu daga ƙasar ta Najeriya, gwamnatin Nijar ta bayyana a shirye take domin kare rayukan 'yan ƙasanta da kuma kare ƙasar nata da duk wani yunkurin barazana. Tabbas 'yan tada kayan baya da dama suna yawan kwararowa daga Najeriya suna shiga zuwa cikin ƙasar ta Nijar, wanda kuma gwamnatin Nijar tana bayyana kan cewa tana a shirye take domin kare ƙasar tata, wanda hakan ne yasa gwamnatin Nijar ɗin take ci gaba da ƙara bijiro da wasu sabbin dokoki, wanda al'ummar Najeriya da gwamnatin Najeriya suna zargin saboda takun tsakan da ke tsakanin ƙasashen biyu ne yasa Nijar ɗin take haka. Sai da gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa tana hakan ne domin kare ƙasar nata. Sannan kuma idan ba ku manta ba, sojoji sun samu nasarar kashe kasuwar goma ɗan bindigan nan wato Bakura. Kafin kashe shi, sai da ya jagoranci kai munanan harare a ƙasashen Najeriya, Nijar da Chadi, kai har da Kamaru, waɗanda suke da iyakoki da juna. Bakura ya jima yana gudanar ta'asansa a yankin Nijar. Rundunar sojan jamhuriyar da ta sanar da hallaka jagoran ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram na ƙasashen yankin tafkin Chadi mai suna Bakura, bayan wani sammame da ta kai garin Difa da ke kudancin ƙasar ta Nijar. Sanarwar da rundunar ta fitar ranar Alhamis ta ce tun asali Bakura yana biyayya ga tsagin shugabancin Abubakar Shekau na 'yan haramun, wanda yake tsananin gaba da ƙungiyar ta'addanci ta ISWAP. Kafin kashe shi, sai da ya jagoranci kai munanan harare a ƙasashen Najeriya, Nijar, Chadi da kuma Kamaru, waɗanda suke da iyakoki da juna. Daga fara ayyukan ta'addancin 'yan haramun a shekara ta 2009 zuwa yanzu a yankin arewa maso gabashin Najeriya, sun janyo asarar rayukan mutane 40,000 tare da raba sama da mutane dubanni da gidajensu, wanda hakan ne da ya sa kisan na Bakura ya zamto abin farin ciki da kuma abin alfahari ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar, musamman ma dai sojojin da suka jagoranci hallaka Bakuran haɗi zuwa lahira. Sannan kuma kazalika dai gwamnatin Nijar ta ɗauki wani ƙudiri don amsa kira da ƙungiyoyin malamai suka daɗe suna yi na ganin an ɗauki abokansu a matsayin ma'aikata na dindindin, wanda gwamnatin Nijar ɗin ta fara yunƙurin ganin ta fara sanin hanyoyin da za ta bi domin ganin ɗaukar ma'aikata a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kafin dai wannan, bari kuma mu koma irin yadda kotu ta tura tsohon ministan ilimi zuwa gidan kaso. Hukumomin shari'ar Nijar sun zargi PR Muhammadu Dijebo, tsohon ministan ilimi, da aikata fyaɗe kan ɗaliba a makarantarsa. Wannan lamari ya haifar da muhawara kan mu'amalar ɗalibai da kuma malamansu ko kuma shugabanninsu a cikin makarantu. A ranar Talata 6 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara da muke ciki ta 2026 ne aka gurfanar da PR Muhammadu Dijebo, tsohon ministan ilimi mai zurfi na ƙasar Nijar, kana shugaban makarantar Shugaban makaranta mai zaman kanta ta Delight a gaban kotun birnin Yamai a bisa zargin da wata ɗalibarsa ta yi masa na cewa ya yi mata fyaɗe. Bayan da alƙalai mai bincike ya saurari tsohon ministan ɗan kimanin shekaru 70 a duniya ne, ya tuhume shi tare da ba da umarnin tsare shi a gidan kaso na garin Kolo kafin a kammala sauran bincike da gudanar da shari'a a nan gaba. Hajiya Hussein Munzubu, shugabar ƙungiyar mata 'ya'yan sarakuna a Nijar, ta nuna takaicinta kan wannan lamari tare da bayyana fatan kotu za ta yi wa kowa adalci a cikin shari'ar. Duk da cewa lamarin na a matsayin zargi a halin yanzu a gaban kotu, amma ya sake farfado da muhawara kan zargin da aka jima ana yi wa wasu malamai da shugabannin makaranta na ci gaba da gumin ɗaliban na ci da gumin ɗalibansu, musamman mata a makarantun ƙasar da dama, kamar yadda Abdul Lokoko na ƙungiyar Rosen da ke ƙara martaba ilimi a Nijar ya bayyana. Ƙungiyoyi da dama sun bayyana fatan ganin kotu ta zurfafa bincike domin gano gaskiyar abin da ya wakana don kare mutunci da kuma haƙƙin minista da ma ɗalibar a wajen zartar da wannan hukunci. Sai Abdulrahmani Ide, wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Nijar, ya ce bai kamata ba mutane su dinga saurin yanke hukunci kan mutumin da ake zargi, wanda a ido doka ba shi da laifi, matuƙar kotu bata tabbatar da zargin ba. Irin yadda wasu na ganin cewa bai kamata al'umma da dama su fara yadda akan ce su fara danganta wato tsohon ministan ilimi akan irin wannan zargi da ake masa ba, duk da maganan na gaban kotu kuma har yanzu ba gama tabbatar da cewa ya yi wa yarinyar fyaɗen ko kuma a'a bai mata ba. Jama'a sun zira ido su ga yadda wannan shari'a ta zargin fyaɗe za ta kaya, ta la'akari da yadda kotunan Nijar suka ɗage wajen kwatanta gaskiya a shari'o'i har ma masu cike da sarƙaƙiya, inda ko a makonni 2 da suka gabata ta wanke tsaffin ministoci biyu daga zarge-zargen da aka yi musu tare da sallamar su domin komawa cikin iyalansu. A yanzu dai 'yan ƙasa sun zuba ido su ga wani irin hukunci gwamnatin Nijar ɗin za ta ɗauka, musamman ma a daidai lokacin da aka tura wato ministan zuwa gidan kaso. Kowa da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, inda wasu na ganin cewa tabbas ministan ilimi na ƙasar ya aikata wannan fyaɗen, inda kuma wasu ke ganin cewa wannan fa bai aikata fyaɗen nan ba, kamar zargi ake masa ko kuma kawai sharri aka yi masa. Don haka a jira a ga yadda shari'a za ta kaya da kuma yadda gaskiya za ta bayyana, sannan kuma a jira domin jin yadda kotu za ta tabbatar masa da laifinsa ko kuma a'a za a wanke shi ne. Mutane da dama sun jima suna kira ga gwamnati akan irin a ci gaba da sa ido, domin akwai malaman da suke neman ɗalibansu, akan a sa ido sosai domin ci gaba da sanin hanyoyin da suka dace a bi domin kuma mai da hankali da kuma kare martaban ɗalibai, musamman ma 'ya'ya mata a cikin ƙasa ta jamhuriyar Nijar.